Na hankalinsu ya tashi. A take aka nemo dakta, duk da ya ce su bar shi su yi lafiyar shi ƙalau, amma bai saurare shi ba. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga Dr. Shamsu. Ko da ya duba su sai ya ce musu gajiya ce da 'yar damuwar da ta saka jininsa ɗan haurawa, sai kuma shuga ɗinsa ya yi low sosai, da alama kwana biyu baya kula da shan maganinsa. Da ƙyar Ramadan ya yarda aka saka masa drip, sai da Baffi ya masa jan ido ma. Allah ya taimaka bai jima da fara shiga jikinsa ba barci mai nauyi ya awon gaba da shi. Su duka tausayinsa ne ya kama su, dan sun san yana matuƙar ƙoƙari akan abin da bai saba ba. Duk da yana zirga-zirgar kasuwanci ba irin wannan ba ce, dan ko hayaniyar kamfen ɗin nan tashin hankali ne. Balle kuma akwai 'yan kunji-kunji kala-kala a gefe, ga abokan hamayya da ma abokan tafiya. Duk fita suka yi suna masa fatan samun lafiya ganin ya yi barci, sai dai ran fa a ɓace yake. Sanin Gimbiya Sa'ada ce ta sake saka Ramadan ɗin cikin wannan yanayin, kuma duk abin nan da ake yi babu idonta a wajen. A ɓangaren Gimbiya Sa'ada kam duk ta ji komai. Ta ƙi fitowa ne don ta sake jaddada ma Ramadan fushinta ya tabbatar da zancen ba na wasa ba ne ba. Don ta ji daɗin yadda ta ga zancen ya yi tasiri a ransa. Hakan ya sa babu ɓata lokaci ta kira Asma da ta ba ta shawarar ta sanar mata. Cikin jin daɗi Adda Asma ta ce, "Sa'ada, ai dama na faɗa miki hakan ne kawai zai sa Ramadan ya mana biyayya. Ni yanzu ina ganin mu haɗa wani shiri da zai sake saka shi tsanarta. Su ma kakannin nasa su san me ke faruwa idan ma ba su sani ba." Ok, ina sauraron ki, wace idea ce? Idanu sosai Gimbiya Sa'ada ta zaro bayan ta gama jin yayar ta Adda Asma, cikin rawar harshe ta ce, "Anya Adda Asma wannan shawarar yayi kuwa? Kar ki manta fa mulki Ramadan ke nema. Ko yaya abu yake yanzu zai iya taɓa kujerar da yake nema. Abokan hamayya na masa yarfa da ƙazafi, ina ga wannan ta fito. Sa'ada, ki kwantar da hankalinki, babu ta inda wannan zai shafi Ramadan, sai ma ɗaga darajarsa da zai ƙara." "Mm Adda, ke dai bari sai mun sanar ma Fulani." Wani irin takaici ya baibaye Adda Asma daga can. Ji take kamar ta jawo ƙanwarta ta hau duka. Amma a fili sai ta ce, "To hakan yayi." Ko da Gimbiya Sa'ada ta kira Fulani ta sanar mata, zaginta ta hauyi. Duk da ta yaba ma ƙoƙarinta na farko akan sanar ma Ramadan su waye dangin Rauda ɗin. Amma maganar fita da tsiraicin su ce Rauda ce da wani, wannan ganganci ne. Ku me yasa ba ku da hankali? A tunaninku don kun yi bidiyo na bogi kun ce ita ma yarinyar karuwa ce zai hana mutuncin Ramadan taɓuwa ne? To idan ba ku san siyasa ba ko mulki, ku farka. Wannan abin zai iya ruguza duk wata nasarar da muka samu a kamfen, duk da ko bai aure ta ba. Idan ma ba ku sani ba, zancen auren nan nata shi kansa wani mutunci ya ƙara masa ga al'umma har a wajen kamfen. Idan za mu kauda shi ko za mu yi ne a sirrance, ba wai mu nuna wa duniya ba. Marasa tunani kawai. Ku fitar da bidiyo ɗin, abokan adawa su juyar da shi akan tare take da Ramadan ɗin a ciki, shashashu kawai. Shiru Gimbiya Sa'ada ta yi da waya a hannu, dan Fulani na gama faɗa ta yanke wayarta. Ita ma irin wannan tunanin ta yi tun farko, shi yasa ta bijire ma addar tata. In ko haka ne, gara ta tattara zancen Rauda gefe tukunna, dan duk abin da zai hana ɗanta hawa mulkin nan za ta kwana ta yi ni yaƙi da shi ne. Ba dan Ramadan ya warke ba ya miƙe ya koma filin daga. Amma alhamdulillahi ɗan ƙarin ruwan da aka yi masa ya sa jikinsa yin daɗi. Ranar wata Juma'a bayan sakowa masallaci ya kamfen nasa na ƙarshe a ƙauyen su Taura, inda ɗimbin jama'a suka taru har abin ya ba wa mutane tsoro, musamman abokan hamayya irin su Alhaji Anda Ƙaura, su President Kamji suke kamar su goya Ramadan a baya don daɗi, don kuwa sun san burin su da dawowar mulki gare su ya gama cika, sai kuma fatan kawar da Ramadan a shekaru 2n da suka ɗibar masa, wa iyazu billah. Misalta irin farin cikin da Ramadan ya shiga a yau ɓata lokaci ne, don kuwa ya tsorata da yawan mutanen da suka taru domin sa. Har yana ji a ransa ko dai akwai aljanu kamar yadda wasu ke faɗa ne. Sai dai farin cikin nasa bai hana jin ɗacin da tsanar Rauda da ahalinta ba. Duk yadda yake ture su a ransa sun kasa gushewa. Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. A faɗin ƙasar na ya da kewaye yau ita ce daren zaɓen shugaban ƙasa. Don haka ta kowane sashi akwai abin da ke gudana ga kowa. Wasu fatan nasara, wasu shirye-shiryen ko ta kwana, wasu addu'o'i a cikin masu sallah da addu'a a wannan dare har da Ramadan, Annabi Fifa, Yafindo, Inna da wasu a cikin 'yan uwan ahalin Taura. A masarautar Bino ma, mai martaba ya kwana raya wannan dare.
Yayin da irin su Gimbiya Sa'ada suke jin mulki kamar sun same sa ne. Duk da Rauda ba ta jin son Ramadan, ta masa fatan alkhairi. Har ta kwanta kuma zuciyarta ta yi ta zungurinta a kan ta tashi ta yi sallah ko raka'a biyu ne. Ta bi shawarar zuciyarta, ta yi kuma ta roƙi Allah samun shugaba na gari ba wai Ramadan ba. Washe gari, kusan 9 na safe Fina ta shigo ta saka ta shiga wanka. Ba tare da ta san dalilin cewa ta yi wankan ba ta ce a yanzu ta yi wanka. Fita Fina ta yi, babu jimawa ta dawo da kaya a hannu da akwatin kayan kwalliya. Sam Rauda ba ta son wannan ƙaƙale-ƙaƙalen. Amma saboda Anty Hanna ta shigo ta mata magana, dole ta amince aka yi mata light makeup ɗin, sannan ta saka kayan da aka kawo mata. Tabbas ta yi kyau, sai dai ba za ta iya fita da gyalen da aka haɗo kayan da shi ba. Don haka ta ɗauko gogaggen hijab ɗinta da ya shiga da kayan ta saka. Duk jarabar Anty Hanna dole ta bar ta don kuka ta sanya musu. Tana zaune fuska a kumbure tana shan tea ɗin da Anty Hanna ta tilasta mata sha. Yasmin ta iso da saƙon man wai ga baƙon ya zo, in ji mama tambaya. Cikin sauri Anty Hanna ta amshe kofin shayin hannun Rauda ɗin. Sai ki tashi, tunda dama haka kike so ki fita baki ci komai ba. Sai ki tashi, ya iso, ku je ku jefa ƙuri'a. Mu ma za mu je tare da tawagar shugaban ƙasa. Sosai gaban Rauda ya faɗi, ta ɗago da sauri ta dubi Anty Hanna. Sai dai kafin ta yi magana Fina ma ta shigo. Hajiya suna jiran ta fa. Da sauri Anty Hanna ta miƙar da Rauda bag ɗin da za ta riƙe mai kyau ta saƙala mata a hannu. Hakan sai ya matuƙar sake fito da tsarin kwalliyar tata, musamman da hijab ɗin ke iya cinyarta kawai. Gashi mai hannu, ya kuma ɗau guga ya kwanta luf da haska kyakkyawar farar fuskarta. Kasancewar blue colour ne, sai hakan ya ƙara ba ma skirt ɗin nata fitowa sosai ya buɗe. Kamar za ta fasa kuka ta zura takalman da aka ijiye mata masu ɗan tudu da suka sake fidda kyawun ƙafarta. Cikin girmamawa Baba Adamu direba ya buɗe ma Rauda jibgegiyar motar yana faɗin, "Barka da safiya ranki ya daɗe." Sosai kunya ta kama Rauda, dan Baba Adamu ba yaro ba ne ba. Cikin ɗan murmushi ta ce, "Baba, ina kwana?" Amsawa yake cike da girmamawa da jin ƙaunarta, dan duk yanda kake kana so a girmama ka a mutunta ka. Yaran gidan su Ramadan kuwa 'yan matan nan yanda suke masa har ƙwalla yake yi wataran, sai dai idan fa ya gani ko Baffa ko Anna su tsawata musu. Dan Ramadan shi ma yana ba shi girma sosai. Samun kansa ya da taya Ramadan murnar samun mace ta gari, tare da bin su da addu'ar fatan alkhairi a zuciya. Tunda motar ta fita a gidan, Rauda na kallon titi ne kawai da shakar ƙamshin motar mai neman saka ta barci. Ga wani sanyi da ke ratsa jiki a hankali. Da farko a tsorace take, amma ganin babu kowa a motar sai zuciyarta ta samu natsuwa. Tafiyar da bata gaza mintuna 12 ba suka iso, abinka da lafiyayyar mota, akan nagartaccen titi. Wani irin tsirgawa cikin Rauda ya ganin sa a airport, inda bata taɓa zuwa ba sai dai ta gani a TV. Zuciyarta ta shiga tsinkewa lokacin da take fitowa. Idanuwanta suka yi arba da gayyar jama'ar Taura Family, kwansu da kwarkwatarsu. Ji ta yi ƙafafuwan tana harhaɗewa. Cikin sauri ta shiga ambaton addu'ar da duk ta zo bakinta a zuciya. Ana da fuskar take faɗaɗe da murmushi ta riƙo hannunta tana faɗin, "Masha Allah, wannan amarya kam da gaske za ta iya tura gwamnati na." Rauda da ke jin kamar za ta nutse ta risina tana gaida Anne. Sake riƙo ta Anne ta ranta fal da jin ƙaunar yarinyar. Har ga Allah shigar mutunci da Rauda ta yi na hijab ya matuƙar burge ta. Baffi ne na biyu da ta gaida, kasancewar shi ne kusa da Anne, shi ma kuma yana ta zuba mata murmushi, tare da sake tambayar ta ƙarfin jiki ta ce alhamdulillahi. Sauran ƙannen Ramadan duk sun sake yarda Rauda kyakkyawa ce ƙwarai da gaske. Wasunsu ta shiga ransu, wasu ko suna jin ƙinta a rai, ba don ta musu komai ba. Bayan ta gaida fa ta gaida su Gimbiya Su'ada, ba don ta san matsayin kowanne ga Ramadan ɗin ba. Kawai da yadda ta gansu manya matsayin iyaye sa ta risina kamar yadda ta gaida fa su ma ta gaishe su. Su Hajiya Mafida sun amsa mata da fara'a, musamman ma Hajiya Shuwa da dama haka take da sakewa. Gimbiya Su'ada kan bana tunanin ta ma amsa mata, sai wani kallon ciki da bai take mata fuska a yamutse. Oho, Rauda ba ma ta san tana yi ba, don ta ƙi yarda ta kalli kowa. Sai ma juyawa da ta yi ta gaida su Zainab ƙannen Ramadan ɗin. A take Rumaisu da Fadila da Basma suka riƙo ta suna murmushi. Za su iya zama sa'anninta a shekaru. Sai dai jin daɗi da hutu ya sa sun fi ta girman jiki. Sai yaba ta suke da faɗin yayansu ya yi sa'ar kyakkyawar mace. Ita dai ta kasa cewa komai sai ɗan murmushi, don duk a takure take. Ba ta sake tsurewa ba sai da za su shiga jirgi, da ba ta yi tunanin nan ɗin za su shiga ba. Don sanda suka fara taka step ɗin sai da Bilkisu ta riƙo ta, saboda tuntuɓe da ta ci za ta faɗi. Tambayar zuciyarta ta dinga yi ina za su je ne haka. A ɗayan gefen kuma tsoro ne fal da fargaba. Can aka kai ta sashen VIP ba inda sauran suka zauna ba.
Duk da kuwa duk cikin jirgin Taura Families ɗin ne da ma'aikatan gidansu. A taƙaice ma jirgin nasu ne, duk da ba gama tantance ƙamshin turarensa ta yi ba, lokacin da suka iso hannunta cikin na Basma, sai da gabanta ya faɗi saboda wani shegen ƙamshin turaren da ya daki ƙofofin hancinta. Ta sake ware su da kyau tana zuƙa da yin tasbihi ga Ubangijin da ya azurta ƙwaƙwalwa da gangar jiki akan son ƙamshi da bambance wari. Sallamar da Basma ta yi ne ya saka ɗago idanuwansa, da kallo guda za ka yi ma cikinsa ka san yana matuƙar buƙatar son hutu. Ya yi mata duba ɗaya ya janye ya maida ga magazin ɗin da yake karantawa. Yayan mu dama Anna ce ta ce na kawo Anty Rauda ta zauna a nan, a can za ta takura. Cak ya tsaya da karatun, sai dai bai janye magazin ɗin daga fuskarsa ba. Tsawon mintuna 2 kafin ya yi ma Basma nuni da kujerar da ke kallon wadda yake kai, ba tare da ya ce komai ba, bai kuma kalle su ba har yanzu. Duk wannan abu Rauda na laɓe a bayan Basma ne. Sai da Basma ta juyo ta kamo hannunta tana murmushi. Bismillah antinmu, ki zauna a nan. Don Allah ki saka yaya yayi surutu, don tunda aka fara hargitsin kamfen ɗin nan ya sake zama shiru-shiru. Kasancewar a cikin kunne ta yi mata maganar ya sa Rauda saurin duban gabansu. Sai dai kafin ta iya furta wani abu Basma ta kama ta ta zaunar a kujerar. Har gwiwar tana ɗan gogar ƙafarsa da ya harɗe ɗaya saman ɗaya. Kamar walƙiya kuma Basma ta ɓace a wajen. Zan iya ce muku a wannan lokacin zuciyar Rauda ce kawai za ta iya sanar muku halin da take ciki. Don faɗa da baki ma ɓata lokaci ne. Ta kasa dubansa balle ƙwaƙƙwaran motsi. Abin da ta iya ƙarfin halin yi kawai shine faɗin ina kwana. Bata damu da amsawarsa ko akasin haka ba, don ko ya amsa ba ta tunanin ƙwaƙwalwar kanta za ta iya bambance da wane yare ya amsa ɗin. Magana da na'ura ta fara yi na a ɗaura belt sai sa shi janye magazin ɗin daga fuskarsa a hankali. A kan Rauda idanuwansa suka sauka. Har ya janye idanuwansa daga kallo guda da ya mata yana ƙoƙarin ɗaura belt ɗin, sai kuma ya sake dubanta. Har ga Allah yana matuƙar son blue color, shi yasa duk inda ya ga kalar da wahala bai nutsu a duba ba. Balle wannan da ya haɗu da farar fata da fuskar Raudan. Motsin da zuciyarsa ta yi a cikin ƙirji ya sa shi janye idanuwan nasa gaba ɗaya daga gare ta. Har ya sake ɗaukar magazin ɗin zai buɗe sai kuma ya fasa, ganin bata motsa ba balle ta yi yunƙurin saka belt ɗin. Ga jirgi ya fara ƙugi alamar zai tashi. Cikin yatsuna fuska da sake ɗaure ta ya matso da jikinsa. Ganin ya matso da hannunsa da gargasa suka ɗan bayyana a white skin nashi, ya sa ta saurin dubansa. Sai dai yanda ya kicin-kicin da fuska ya sa ta saurin rumtsa idanuwan ta matsa jikinta. Lips ɗinsa ya taune na ƙasa da ɓalla mata harara yana girgiza kai. Sai kuma ya taɓa baki lokacin da ya zugo belt ɗin ya bi ta cinyoyinta da shi ba tare da ya taɓa ta ba. Ya saka shi a ɗayan gefen. Wani shegen numfashi da ke fita da sassarfa ta saki, ganin ya koma ya gyara zamansa kamar yadda yake a da. Sai ta ji kamar ta saki kuka kawai ta huta ita kan. Bai sake bi ta kanta ba har jirgin ya ɗaga. Duk da ya ga yadda ta dafa kai lokacin da jirgin ke shillawa cikin gajimare, karatunsa ya ci gaba da yi. Duk da ƙamshin humra ɗinta na mugun addabar hanjinsa, amma ya fuske kasancewarsa gwanin jin kai. Gaba ɗaya Rauda a firgice take, ba ta samu natsuwa ba har sai da jirgin ya sauka. Don kwata-kwata tafiyar mintuna 23 ce ta kawo su jihar Benue. Ta sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya lokacin da ya miƙe yana ijiye magazin ɗin. Komi bai ce mata ba ya kwashe wayoyinsa guda uku da wani ɗan leda. Sai da ya ɗaga labulen wajen zai fita sannan ta tsinkaye tattausar muryarsa mai faɗi da ɗan buɗewa cikin kunnenta. Za ki ci gaba da zama ne a nan? Da farko ba ta fahimci da ita yake ba. Sai da ta waiga ta ga dai ita kaɗai ce a wajen sai ta miƙe don ɗaukar bag ɗinta ta saƙala a kafaɗa a sanyaye. Sai a yanzu ta samu damar iya kallon sa. Sanye yake cikin wani sky blue yadi mai shegen taushi. Dan yadda ya ɗauka guga ga ɗaukar ido, mai kallo kawai ya isa ka san na saye sa da kuɗaɗe masu nauyi. Ga telan da ya ɗinka sa ya fidda komai yadda ya kamata, daidai da jikinsa kuma. Rigar iyakar ta cinyarsa. Haka ma hannunta gajere ne iya gwiwar hannu. Sai hula da ya murza black da takalmansa su ma black halkwaba, sai agogonsa Omega. Fuskarsa ta yi fayau saboda ɗan ramar da ya yi da kuma gyaran fuska da Baffa ya takura masa ya jiya da yamma. Da sauri ta ja da baya ganin ya juyo a bazata lokacin da suke gab da fitowa. Ledar hannunsa na face mask guda biyu ya ɓare ɗaya ya miƙa mata. Ɗan ɗagowa ta yi sai dai ta yi azamar janyewa, kasancewar idanuwanta da suka faɗa cikin nasa a bazata. Karon farko da ta ji wani abu ya tsirga mata daga ƙwaƙwalwa zuwa yatsan ƙafa mai kama da tsinkewar jini. Ta ji tamkar ta saki fitsari lokacin da ta ji hannunsa a gefen fuskarta. Tana so ta ɗago ta kasa.
Sai rintsa idanu da ta yi da ƙarfi jin ya tura yatsunsa biyu ta cikin hijab ɗin, ya saƙala igiyar a kunnenta. Kafin ta farfaɗo ya ja face mask ɗin zuwa ɗayan gefen hagun ya saƙalo nan ma. Ya Rabbi, ta iya ambata a ranta. Bata iya motsawa ba duk da rawar da jikinta ke mata, sai da ta ji alamar ya juya sannan ta iya bin sa da kallo. Yana da tsayi gwargwado, sannan ga jikinsa a murje. Kasancewar yana cin ƙarfe ga kuma jin daɗin rayuwa. Jin kansa da ƙasaita da mutane da yawa ke fassarawa da girman kai suna ƙara masa wani kyau da girma a idon mutanen, musamman masu son kawo masa wargi duk da ƙananun shekarunsu kuwa. Duk da kasancewarsa ba muskili ba, ba shi da yawan fara'a, ba kuma don baya yin dariyar ba ne. A'a, kawai sai ya zaɓa wanda ya so yake iya ganin haƙoransa. Tunda suka fara saukowa step ɗin jirgin hasken cameras ke ta walainiya a kansu. Dan su Baffi duk sun sauka har suna ƙoƙarin shiga motocin da ke jere da aka kawo don su. Sake ruɗewa Rauda ta yi duk da ya zarta ta da step ɗaya, dan yana gaba ne tana biye da shi. 'Yan jarida na son ji daga gare sa, amma securities sun musu zobe. Ganin yadda wani ke ta son kutso kai ya sa Ramadan ɗan dakatawa, ya ɗaga wa securities ɗin hannu. Dole suka ɗan janye hannayensu suka ba ma 'yan jaridar dama suna antaya musu harara. Ranka ya daɗe, ga ka a jihar ka ta Bino domin zuwa tushenka ka jefa ƙuri'a. Ko za mu iya sanin ya kake ji a wannan ranar kuwa? Wani ɗan murmushi ya saki da kai hannu ya shafi gashin da ya zagaye bakinsa. Ina ji na tamkar kai, kamar kuma kowa, domin ban da bambanci da kowa. Amma ranka ya daɗe, duk wani mai irin matsayin da kake kai na ɗan takara a yanzu mun san hankalinsa na kan zai yi nasa ko ba zai yi ba. Me yasa kai kake jin kanka kamar kowa irina? Saboda na yi imanin Allah shi ne ke ba da mulki ga wanda ya so a kuma lokacin da ya so. Idan ni ba alkhairi ba ne ga ƙasar na, Allah ya hana ni damar samun wannan kujerar. Allah ya ba mu wanda ya fi ni alkhairi. A take wajen ya ɗauki tafi, fuskokin mutane cike da fara'a. Yayin da wasu suka shiga masa kirari da suna dogaro ga Allah jari. Har ya ɗaga ƙafa zai wuce wani ɗan jarida ya ce, to amma ranka ya daɗe, ba ka ganin mutane za su ga kamar ba su da galihu? Musamman da su suka kasance a rana tun daga fara kamfen amma ko sau ɗaya ba a taɓa ganin budurwarka ba a wajen. Gashi kuma yau ranar zaɓe ma babu alamar za ta fito jefa maka ƙuri'a. Ɗan tsira masa ido Ramadan ya yi na sakanni 3, sai kuma ya janye yana sakin murmushi. Shi lauya ne, yana da sauƙin karanta da fassara kalmar mutane. Don haka ya ɗan dubi Rauda da kanta ke ƙasa. A ranta tana jera godiya ga Allah ga kuma Ramadan da ya bata face mask ɗin nan, dan da bata san yadda za ta yi ba. Sarai ya fahimci ɗan jaridan ya yi wannan magana ne saboda son tabbatar da Rauda matsayin wadda ake ta raɗe-raɗin zai aura. Sai kuma ya janye ya maida ga ɗan jaridar, tare da kai hannu ya ɗora kan kafaɗarsa ya ɗan bubbuga. Duk da hakan ba huruminka ba ne, zan baka amsa. Ganin wadda zan aura a wajen kamfen ba shine ya kamata kai da ire-irenka su mai da hankali ba. Addu'a da neman zaɓin Allah na samun shugaba na gari ya kamata mu mai da hankali. Ƙuri'a kuma insha Allah zan je na jefa tare da my wife to be insha Allahu yanzun nan. Ya kare maganar da juyowa ga Rauda yana ɗan rankwafawa da mai da hannunsa ɗaya bayan ɗayan kuma ya nuna mata hanya. Wannan respect da ya nuna ga Rauda ya matuƙar ɗaukar hankalin mutane da 'yan jaridar da ke a wajen. Dan take aka shiga zuba musu ruwan kyamaras tare da darewa aka ba su hanya suka fito daga zoben da aka yi musu. Wata irin nan nauyar ajiyar zuciya Rauda ta saki lokacin da ta shiga motar da aka rage domin su. Don ran kowa ya shiga. Shigowarsa gefen ta ya saka ta ɗauke numfashi. Ba ta sake ƙwaƙƙwaran motsi ba har suka iso cikin Taura. Ganin ya matuƙar burge ta don an gyara shi titi ta ko'ina. Ga fitilun sola ma birjik. Cike garin yake ta ko'ina da mutane saboda masu jefa ƙuri'a. Wani wajen kuma sifiku ne aka warware kiɗa na tashi da waƙoƙin da aka rera ma Ramadan iri-iri na kamfen. Wani gefen kuma na abokan hamayya ne. Dan duk da nan ɗin tushen su ne wasu ba sa ra'ayinsa. Magoya bayan Alhaji Audi Ƙaura ne da sauran 'yan takara. A jere motocinsu da tun shigowarsu garin ya ɗauki sabuwar hayaniya suka isa ƙofar ainihin family house ɗinsu da ke tamkar masarauta a garin saboda gini ne na ƙawa da aka narka kuɗi wajen yin sa. Sai da suka fito Ramadan ya miƙa ma Rauda katin zaɓenta da bata san da shi ba. Amsa ta kai tare da faɗin nagode. A hankali ba tare da tunanin ya ji ta ba. Baffa da Anna ne suka fara jefa ƙuri'arsu, sai fa da matansa uku, sannan Ramadan B Hamid Taura da Rauda Ramadan B Taura. Har cikin rai ta ji haushin jin cire mata sunan abbanta da aka yi, aka ɗora na wanda bai ma zama mijin nata ba tukunna. Daga haka Yafinde da Inna ma suka jefa, sai sauran al'ummar gidan suka biyo baya.
Cikin ƙanƙanin lokaci hotunan jefa ƙuri'ar ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyya mai mulki da matar da zai aura ya fara yawo a yanar gizo da kafafen yaɗa labarai. Sai dai wasu har sun fara ƙananan magana akan face mask da Rauda ta saka, har 'yan yarfen siyasa da abokan hamayya na faɗin. Matan wasu na wahala, shi yana ɓoye tasa da bai riga ya mallaka ba ma. Duk wanda ya jefa tasa ƙuri'ar yana shigewa cikin gida ne. Don haka ita da shi tare suka shiga katafaren gidan na Taura Family da za a iya kira da masarauta. Kamar yadda ta yi tunani kuwa, akwai mutane sosai a ciki, sai dai ta gagara ɗaga ido ta kalli kowa da komai, duk da tarba ta mutuntawa da ta samu ga mutane. Sai dai cikin natsuwa take gaida kowa da girmamawa ba tare da ta kalle ka ba. Da alama a nan za su yi breakfast ma, don an haɗa tarin abinci kala-kala a katafaren falon da suke zaune. Wanda tun da suka zauna bata sake jin muryar Ramadan ba, bata san a yaya ma yake amsa gaisuwar mutane ba. Don ita dai a ƙasa ta zauna kamar sauran yaran, kuma ta ƙi kallon kowa. Babu yanda ba a yi ta hau kujera ba, amma ta ƙi. Hakan da ta sai ya burge Anna da wasu tsofin na ahalin gidan. Don wannan dai alama ne na tarbiyya. Bayan shigowar kowa aka ɗunguma dogon dining table ɗin da ke can gefe gari guda domin karyawa. Sai dai gaba ɗaya Rauda ta kasa kai ko loma guda bakinta. Basma sai zungurinta take ita da Rumaisa, don su ne suka saka ta a tsakiya. Ramadan kam na can falo ma bai taso zaman cin abincin ba, yana waya ne. Ganin ta ƙi cin komai, Anna ta kira sunanta. Ta ɗago domin amsawa, ta ci karo da wata wulaƙantacciyar harara da ta saka zuciyarta da hanjin cikinta tsargawa daga Gimbiya Su'ada. Saurin mai da kanta tai tana amsawa Anna da rawar murya. Babu wanda ya lura da hararar sai Fa da Hajiya Shuwa. Da haka Fa shi ma ya yi ɗan gyaran murya da sakin murmushi yana faɗin, "Ɗiyata, ki saki jiki ki ci abinci, kin ji, mu nan family naki ne na biyu insha Allah. Don haka kar ki ji komai, ki ci duk abin da kike buƙata, ke ma mai baiwa wani ne." Kai Rauda ta jinjina, muryar ta a ritsina ta ce, "To Abba, na gode." Kiran da Ramadan ya ma Bilkisu ya hana kowa sake magana. Ta miƙe tana amsa masa. Babu jimawa ta dawo ta fara zuba kunun gyaɗa a kofi. Anna ce ta ce me za ta yi da shi? Cikin ɗan tura baki ta ce, "Yaya ne ya ce na haɗa masa na kai masa can." Kunun kawai? I Anna, shi kaɗai ya ce. Ba zai yiwu ba, haɗa masa abinci. Ni ban san me ke damunsa ba. Yanzu bai son cin abinci, duk ƙaunar da ke tsakaninsu a da yanzu babu ita. Baffa da tun ɗazun bai ce komai bai ɗan kalli can cikin falon inda Ramadan yake yana faɗin.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji?
Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi, zan je kantin kamshi in kwaso rabona.
Kantin kamshi kuma?
Kware kuwa, kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari, wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi, kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je.
Kai kai, ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba, sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kinna fato, tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata, ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki. Saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai kuwa idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nema ina so in taho da tawa zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago, kamar yadda na faɗa miki, yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, Shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba. Suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban. Suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.